Masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin namu na kisoshin annaba 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balaraba Inyas, wanda a episode ɗin da ya gabata muna cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam ne. Sannan kuma mun kawo muku kun ji nasabarsa da ƙiyayyar da 'yan uwansa suka nuna mishi tare da makircin da suka ɗaura mishi har suka zo suna kukan ƙarya wa mahaifansa. A wannan episode ɗin kuma za mu ji inda rayuwar tasa za ta ci gaba bayan an saida shi ga wazirin sarkin Masar. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don bin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga fitinar uwar ɗakinsa Zulaiha. Bayan Annabi Yusuf alaihi salam ya ɗan samu 'yan shekaru a wannan gida, sai wata rana Zulaiha ta sha'awantu da son Annabi Yusuf alaihi salam har take son su yi aikin alfasha. An ce shi wannan waziri baya iya takar matarsa saboda ya manyanta, girma ya zo masa. Don haka ita kuma a wannan lokacin tana cikin matsananciyar buƙatar ɗa namiji. Tana haƙurin zama da shi ne kawai. To daman shi wannan miji nata waziri ne, a wani lokaci yakan fita shaƙatawa. To wata rana da ya fita fa sai wannan sha'awar ta motsa mata. Me zai faru? Sai kawai Zulaiha ta ga ba yadda za ta iya, saboda hankalinta ya wuce daga jikinta, kuma tana ganin babu mai biya mata wannan buƙata wacce har za ta samu nutsuwa sai Annabi Yusuf alaihi salam. Don haka sai ta tashi a hankali ta je ta kulle duk ƙofofin gidan. An ce daman ƙofofin sun kai kamar 12. To duk sai da ta bi ta kulle su ɗaya bayan ɗaya. A lokacin a gidan babu kowa daga shi sai ita, amma shi yana can yana zarafin gabansa, bai ma san abin da take yi ba. Bayan duk ta gama shirya wannan makircin, sai ta yi kiransa cikin ɗakinta. An ce daman kafin ya zo ta rangaɗa ado tana zaune a gefen gado. Yana zuwa sai ta yi masa nuni da ya zauna a kusa da ita. Sai ya ƙi zama, ya zauna a ƙasa. Ta yi ta yi da shi ya zauna, amma ya ƙi zama. Bayan ta ga ba shi da niyyar zaman, sai ta fara bayyana masa irin abin da take nufi, sannan ta nuna masa irin matsanancin halin da ta shiga. An ce ta yi masa wani irin kallo wanda yakan tada hankalin ɗa namiji, da kuma irin iyayin nan na mata wanda yake sawa a ɗifar mutum ta motsa har ta kai shi ga aikata duk abin da zuciyarsa ta riya masa. To daga ƙarshe dai ta ga duk abin nan da take masa na kissa irin ta mata, shi bai ma san tana yi ba, bai san me take nufi ba. To da ta ga haka sai kawai ta fito fili ta nuna masa abin da take so. Shi kuma yana ganin haka sai ya ce, Allah ya tsare ni in aikata wannan mummunan aiki. Har ya ƙara mata da cewa, ya ke uwar ɗakina, idan fa har kin yi tunanin ya ke Zulaiha, kin san fa shi wannan mai gida ya kyautata ma mazaunina, sannan kuma ya amince min sosai da sosai, sannan kuma in zo in ci amanarsa, ai ba zai yiwu ba. Allah ya kiyashe ni da irin wannan hali, domin haƙiƙa idan har na yi haka to fa na yi zalunci, domin kuwa shi Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala baya taimakon azzalumi. Shi ne faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala kamar haka: haƙiƙa ta himmatu da shi akan sai ya aikata abin da ta neme shi, shi kuma ya himmatu da ita, sai kuwa ta taso masa, shi kuma yana ganin haka sai ya ingije ta. Allah ya ce haka nan ne muka juyar da shi daga mummunan aiki da alfasha, don cewa shi Annabi Yusuf alaihi salam yana daga cikin bayi tsarkaka. Sun yi rige-rige zuwa ƙofa. An ce idan namiji da mace suka haɗu to baya halatta ga wannan namijin ya dogara da iliminsa da amanarsa, ya ga cewa wai shi zai iya kare kansa daga sharrin shaiɗan daga yin aikin alfasha, saboda duk inda mace take tarkon shaiɗan ce. To da Annabi Yusuf alaihi salam ya ga haka sai ya tashi ya fita da gudu domin ya tsira daga wannan mummunan aiki. To an ce a duk lokacin da ya isa ƙofa sai kawai ya ga wannan ƙofa ta buɗe. Haka suka yi ta yi har suka je ƙofar ƙarshe. Ita kuma Zulaiha tana biye da shi saboda ta samu kanta a cikin matsanancin hali na matsananciyar sha'awarsa. Don haka suka yi ta rige-rige zuwa ƙofa domin ta kama shi har yadda ya aikata abin da ta nema. To an ce suna zuwa bakin ƙofa ta ƙarshe sai ga mijinta Azizu shi da wani ɗan amminta.
Ita kuma Zulaiha tana ganin haka sai ta maza ta riga shi magana, ta ce, menene sakamakon wanda ya nemi iyalinka da alfasha? To a nan ma an ce duk da haka tana nan akan bakanta na matsananciyar ƙaunarsa. Don haka kafin shi mijinta ya yanke hukuncin da ya kamata a yi masa, sai ta maza ta ce, ni ina ganin abin da ya kamata a yi masa shine a saka shi a kurkuku ko kuma a yi masa azaba mai raɗaɗi domin nan gaba kada ya sake yi. An ce a lokacin da ta ce a kashe shi, to kashe shi ɗin za a yi, saboda shi Azizun yana ƙaunarta sosai. To amma ina bata faɗi hakan ba, saboda har yanzu wannan ƙaunar tana nan a cikin zuciyarta. Da Annabi Yusuf alaihi salam ya ji duk abin da ta faɗa ba haka ba ne, sai ya nemi ya kare kansa ya ce, a'a, ba ni na neme ta ba, ita ce ta neme ni da in aikata wannan alfasha, ni kuma na ƙi yarda. Sai shi Azizu a wannan lokacin sai ya rasa maganar wanda zai ɗauka a cikinsu. To sai aka samu wani mai shaida daga cikin 'yan uwanta, wannan wanda suke tare da Azizun, sai ya ce a duba, in aka ga rigarsa ta yage daga gaba to ita ce mai gaskiya, shi ne maƙaryaci. Idan kuma aka ga rigarsa ta yage daga baya to ita ce ta yi ƙarya, shi ne mai gaskiya. Amma an ce wannan shaidar da aka bayar ba wannan wanda suke tare da mijinta ba ne ya bayar. An ce wani yaro ne ɗan jariri a cikin zanin goyo a lokacin da suke wannan jayayya, yana cikin ɗakin. To shine da ake neman mai shaida sai aka ji kawai ya faɗi wannan hukuncin. Allah shine masani. Bayan Azizu ya ji yadda za a aiwatar da wannan hukunci sai ya yarda, ana kuwa dubawa sai kawai aka ga rigar Annabi Yusuf alaihi salam ta yage daga baya. Sai Azizu ya ce, haƙiƙa lallai wannan kaidin ku ne, domin haƙiƙa kuwa kaidin ku ne mai girma ne. To da Azizu ya fahimci matarsa Zulaiha ita ce ba ta da gaskiya, sai ya nemi a yi sulhunta don kada a ɗaga maganar asirinsa ya tonu. Sai ya ce, ya kai Yusuf, ka yi haƙuri a kan abin da wannan mata ta yi maka na sharri, sannan ke kuma sai ki je ki nemi gafarar zunubinki, domin cewa ke kin kasance daga cikin masu kuskure. Tsegumin mata a cikin garin Masar. To bayan da wannan abu ya faru sai wannan labari ya bayyana a cikin gari, duk jama'a gari kowa ya san abin da ya faru. An ce dama idan aka yi sirri har wannan sirrin ya wuce mutum biyu, to baya iya zama sirrin da ba a so kowa ya ji. Kai ko da ma a ce mutum biyun ne suka yi, idan Allah ya kaddara wannan sirrin zai bayyana to fa babu makawa sai ɗaya daga cikinsu ya bayyana. Don haka sai matan gari suka mai da wannan magana ta zama kamar waƙa wacce ake yin ta a lokacin nishaɗi. Suna cewa kamar haka: matar Azizu ta nemi yaron gidanta ita da kanta, haƙiƙa ta shagala da matuƙar ƙaunarsa, don haka mu muna ganin ta a cikin bata na san yaron gidanta bata bayyananne ba. To an ce wata rana sai aka aiki wata 'yar yarinya ƙarama cikin gidan Azizu wajen Zulaiha. Bayan ta gama faɗa mata aiken, kafin ta bata abin da aka aiko ta na saƙon, sai wannan yarinyar ta fara wannan waƙar da Larabci kamar haka: Imra'atul Azizu turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba. Haka wannan yarinya ta dinga yi, ita yarinya bata ma san ko me take faɗa ba. Zulaiha tana zuwa sai ta ji yarinyar tana ta waƙarta, sai Zulaiha ta ce da ita, ke yarinya ƙarama maimaita in ji. Sai wannan yarinyar ta sake maimaitawa. Bayan duk Zulaiha ta ji irin makiɗar da mutanen garin suke yi mata, sai wannan abu ya tada mata hankali matuƙa har ta kai ta ga kuka da ta shiga halin damuwa. Bayan ta gama wannan kuka sai take ta tunanin yadda za ta ɓullo wa wannan al'amarin. Can bayan wani ɗan lokaci sai ta tuna ta ce tana so za ta yi walima, don haka duk a tara matan suke garin tana gayyatar su. To sai aka shirya wannan ƙasaitacciyar walima, aka sanar da rana da za a yi wannan walima. To da wannan rana ta zo sai Zulaiha ta tanadi komai da komi wanda ya danganci irin abin da za a nema. Sannan ta nemi wuƙaƙe masu kaifi da kabewa ko kuɓewa. Sannan ta samu kaya masu kyau na ado ta bawa Annabi Yusuf alaihi salam, ta ce da shi ya saka. To shi bai ma san abin da take nufi ba, sai da kowa ya halarta aka fara yin walima, sai ta yi umarnin da a bawa kowace mace wannan wuƙar da kabewa domin su fara yankawa. Bayan sun fara yankan wannan abin yankan, to kawai sai ta ce wa Annabi Yusuf alaihi salam ya fita ya wuce ta tsakanin waɗannan mata. Shi kuwa don cika umarnin uwar ɗakinsa sai ya aikata hakan, amma bai san abin da take nufi ba. To fa sai kowace daga cikin matan nan ta ɗaga ido suna kallon Annabi Yusuf alaihi salam har ta kai Kowace mace hankalinta ya tashi saboda tsananin kallo, har ba su sani ba suka fara yanka hannayensu maimakon yankan kuɓewar da suke yi. Kowacce na faɗin albarkacin bakinta, wasu na cewa kai, tsarki ya tabbata ga Allah, amma wannan ba mutum ba ne, ai wannan mala'ika ne, kuma a mala'ikun ma mai girma ne. Wasu na cewa tabarakallahu a hasanul khaliqin. Haka dai kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa. Ita ko Zulaiha da ta ga haka sai ta yi farin cikin, sai ta yi musu tsawa ta ce, ku menene haka? Yaya na ga duk kun shiga wani irin hali? Ku duba duk kun yayyanke hannayenku, me yasa kuka aikata haka? To da jin wannan tsawa ta Zulaiha sai kowace ta dawo cikin hayyacinta, tana dubawa sai ta ga ashe ba kabewa take yankawa ba, hannunta take yanka. Bayan wani ɗan lokaci sai Zulaiha ta tashi ta bayyana musu ra'ayinta, a inda take cewa wannan fa shine wanda kuke zargina a kan shi. An ce su mata idan suka haɗu to fa babu zancen kunya, don haka ma ta ƙara musu da cewa haƙiƙa ni ce na neme shi da kaina amma ya ƙi, amma duk da haka in bai aikata abin da na umarce shi ba to zai yi zaman kurkuku ko kuma ya zama daga cikin mutane ƙasƙantattu. Daga nan kuma sai Zulaiha ta sallami kowa, sannan kuma kowace daga cikinsu tana komawa gida sai ta ce ita ba ta son mijinta, sai Annabi Yusuf alaihi salam take so. Haka abin ya kasance, manyan gari hankalinsu ya tashi, kowa na tunanin yadda ya kamata a ɓullo wa al'amarin. Annabi Yusuf alaihi salam ya roƙi Ubangiji subhanahu ta'ala zaman kurkuku. Bayan da Annabi Yusuf alaihi salam ya fahimci irin halin da wannan mata ta saka shiga shi, kowace mace ta ce tana ƙaunarsa, da ya ga abin babu dama sai ya roƙi Allah subhanahu ta'ala da a kai shi gidan kurkuku ko ya samu zama lafiya daga wannan tashin hankalin. Ga abin da yake cewa: Ya Ubangiji, zamana a kurkuku shi ya fi soyuwa a gare ni akan abin da waɗannan mata suke kirana da in aikata. Ya Ubangiji, idan baka karkatar da ni daga kaidinsu ba, sai in karkata zuwa gare su. Idan kuwa har na karkata zuwa gare su, ai sai in zama daga cikin jahilai marasa sanin shari'a. Bayan Annabi Yusuf alaihi salam ya ƙare wannan addu'a, sai Ubangiji ya amsa roƙonsa, ya karkata shi daga kaidinsu. To a nan al'amarin da sha'anin yanda yake shine Ubangiji Allah maji roƙon bawansa ne, haka nan masani ne akan komi. Don haka sai waɗannan manya-manyan gari suka yanke shawarar cewa a kai shi kurkuku duk da ba wani laifi da ya yi ba, saboda waɗannan mata su daina ganin shi kawai. Don haka sai aka zo aka tafi da shi. To a lokacin da za a shiga da Annabi Yusuf alaihi salam cikin wannan gida na kurkuku, sai aka yi sa'a ya samu abokan da aka sanya su tare. Su waɗannan kuwa an ce ma'aikatan sarki ne, ɗaya daga cikinsu shine yake shayar da sarki giya, ɗayan kuwa shine yake ciyar da sarki abinci. Don haka sai aka haɗa baki da su don a saka wa sarki guba a cikin abinci da abin sha, wai don idan ya ci ya sha ya mutu, idan har suka aikata hakan za a ba su lada mai tsoka. To har sun yarda sun amince, sai shi mai bawa sarki abinci ya saka gubar, shi ma kuma mai shayar da sarki da har ya yi nufin ya saka, amma sai ya fasa bai saka ba. To sai da suka zo za su ba wa sarki abinci da abin sha, sai mai shayar da sarki ya ce, ranka ya daɗe, kada ka ci wannan abincin saboda akwai guba a cikinsa. Sarki yana jin haka sai ya dakata, shi ma kuma mai ciyar da sarki sai ya ce shi ma abin shan da ya kawo akwai guba a ciki. To sai sarki ya ce to kowa ya ci abin da ya kawo. Shi mai shayar da sarki ya ɗauki abin da ya sha ya shanye tas, shi kuma mai ciyar da sarki sai ya ci. Ai ranka ya daɗe, ai ba a ci abin da sarki zai ci ba, don haka shi ba zai ci ba. Akai akai da shi ya ci, ya ce shi ba zai ci ba. Daga ƙarshe sarki ya sa aka zo da wata dabba aka bata wannan abincin, tana ci nan take ta mutu. To sai wannan hatsaniya ta kaure, wannan ya ce ai wannan ne ya saka wancan, wancan ya ce ai ɗayan ne ya saka. Haka aka rasa mai gaskiya. Don haka sai sarki ya ce a kai su duka ɗin kurkuku, in ya so daga baya za a gane mai gaskiya. Wannan shine dalilin shigar waɗannan samarin kurkuku tare da Annabi Yusuf alaihi salam. Kira a cikin kurkuku zuwa ga addinin Allah. To daga shigarsu cikin kurkuku sai Annabi Yusuf alaihi salam ya fara kiransu zuwa ga addinin Allah da yadda za su bauta masa, sannan ya sanar da su cewa Allah ya sanar da shi ilimin fassarar mafarki. To da suka ji ya ce Allah ya sanar da shi ilimin fassarar mafarki, sai suka ce to bari mu gwada shi mu gani Ko da gaske yake. Sai suka ce mu ce masa mun yi mafarki, muna son ya fassara mana. Sai shi mai shayar da sarki giya ya ce, ni zan ce masa na yi mafarkin ina matsar giya ina shayar da sarki. Shi kuma ɗayan ya ce, ni kuma zan ce masa na yi mafarki, ni ma na yi mafarki ina ɗauke da gurasa a kaina, tsuntsaye suna ta bi na suna tsatsaga. Da suka gama wannan tattaunawa sai suka tafi wajen Annabi Yusuf alaihi salam, suka ba shi wannan labari na mafarkin da suka yi. Sannan suka ce, don haka muna son ka ba mu labarin fassarar mafarkinmu, domin cewa mu muna ganin kana daga cikin mutane na gari. To kafin ya fara ba su labarin fassarar mafarkinsu, sai ya so ya sanar da su addinin Allah da kuma yadda ake bauta masa ta yadda ba a haɗa shi da wani a gurin bauta sai shi kaɗai. A inda ya fara da cewa musu, ku sani cewa wani abinci ba zai taɓa zuwa gurinku ba wanda ake azurta ku da shi, face har sai na ba ku labarinsa fassarar kaifin ya zo muku. Wannan kuwa yana daga cikin falalar Ubangijina da ya sanar da ni. Haƙiƙa ni ba zan bi addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba, sannan kuma su a game da lahira su kafirai ne. Sannan ya ci gaba da cewa, kuma ni na bi addinin iyayena Ibrahim alaihi salam da Ishaq alaihi salam da Yaqub alaihi salam. Ba shi yiwuwa a gare mu mu yi shirka da Allah da komi. Wannan yana daga falalar Allah a kanmu da mutane, sai dai mafiya yawan mutane ba sa godewa. Sannan ya ci gaba da tambayar su ya ce, ya ku abokaina na kurkuku, shin iyayen giji daban-daban ne mafiya alkhairi ko kuwa Allah Maɗaukakin Sarki mai tankwasawa? Bai kamata ku bauta wa komai ba bayan shi, face kawai ku da iyayenku kuna kiran wasu sunaye ne waɗanda Allah bai saukar da wani dalili a game da su ba. Don haka babu wani hukunci sai na Allah. Ya yi umarni da kada a bauta wa kowa sai shi kaɗai. Wannan shine addini madaidaici kuma, amma mafiya yawa yawan mutane ba su sani ba. To yana gama faɗin wannan magana sai ya ce, ya ku abokaina na kurkuku, amma ɗaya daga cikinku zai koma shayar da sarki giya, amma ɗayan kuma za a tsire shi, sannan kuma tsuntsaye su dinga tsatsagar kansa har sai ya mutu. To da suka ji haka sai suka ce, ai ƙarya suke yi, babu wani mafarki da muka yi. Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce musu, ai an gama hukunta al'amarin da kuke neman fatawa a kansa, don haka babu makawa sai ya tabbata. Bayan wani ɗan lokaci sai gashi kuwa an zo an tafi da su gaba ɗaya. Shi mai shayar da sarki aka maida shi aikinsa na shayarwa, shi kuma mai ciyar da sarki aka tafi aka tsire shi ya mutu. To kafin su fita daga kurkukun, sai da shi mai shayar da sarki suka yi magana da Annabi Yusuf alaihi salam akan cewa idan ya je wajen sarki ya ce a tuna da shi. To bayan an kai shi ya ci gaba da aikinsa, sai ya manta da saƙon Annabi Yusuf alaihi salam da ya bashi na cewa idan ya je gurin sarki ya ambata masa cewa akwai wani saurayi shi ma yana nan, don haka a tuna da shi. To sai kwata-kwata ya manta da wannan magana har ta kai sai da ya samu 'yan shekaru a ciki. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku kissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don jin ci gaba da kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan ku duba YouTube channel ɗinmu, mun kawo muku kissoshin annabawa daban-daban kamar kissar Annabi Adam alaihi salam, kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, kissar Annabi Lut alaihi salam, kissar Annabi Hud alaihi salam, kissar Annabi Idris alaihi salam, sannan kissar Annabi Salihu alaihi salam, kissar Annabi Sulaiman alaihi salam da kissar Annabi Dawud alaihi salam. A episode ɗinmu na gaba wanda za mu ci gaba da kawo muku kuma kissoshin Annabi Yusuf alaihi salam, za ku ji sarkin Masar Rayyani ya yi mafarki. Sannan kuma bayan mafarkinsa za ku ji sarki ya sa an tara masa matan Masar. Bayan haka za ku ji Annabi Yusuf alaihi salam ya nemi mulki. Har ila yau kuma za ku ci gaba da jin umarni daga Annabi Yaqub alaihi salam. Sannan Annabi Yusuf alaihi salam ya ga ɗan uwansa Bunyaminu. Haka za mu ci gaba da kawo muku kissa Annabi Yusuf alaihi salam har zuwa ta, har ku ji sanadiyar makancewar Annabi Yaqub alaihi salam. Bayan nan kuma za mu kawo muku Annabi Yusuf alaihi salam ya yi aike zuwa ga mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam.
Da sauransu. Muna godiya sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan ku bibiyi shirye-shiryenmu waɗanda muke kawo muku da zarar mun ɗaura. Muna godiya sosai. Comment ɗinku da like shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa don ci gaba da kawo muku. Sannan muna ba ku shawara akan ku riƙa tara yaranku kuna ba su ƙissoshin annabawa. Wannan shine abin da zai taimaka muku don yara su tashi da soyayya addini da kuma sanin me addinin yake nufi. Muna godiya sosai. Kasance tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balaraba Inyas.